Sojan Najeriya zuwa naira 100,000, wanda a ƙa'ida ya kamata a ce sojojin Najeriya ƙarancin albashinsu ya zamanto daga 300 zuwa sama, amma daga 60,000 da wani abu zuwa 100,000 ta fito tana wannan. Me za ka iya cewa dangane da wannan batu da ministan tsaro ya bayyana?
To gaskiya wannan wato abun kunya ne zan iya cewa, kamar da sauran 'yan Najeriya suke magana a kai. Bai kamata a ce wai a Najeriya, da girman ƙasanmu da arzikin ƙasanmu da yadda ake jin Najeriya a ƙasashen duniya, wai a ce sojojin da su ne ake depending a kansu akan maganar tsaro, kuma a ce wai su ne suke ɗaukan albashi wai kasa da 100,000. Har ma wai ministan tsaro zai buga ƙirji, wai yana faɗa, yana zura ma mutane ido a Najeriya, yana faɗa wai ai sojojin Najeriya suna samun mafi ƙarancin albashi 100,000. To gaskiya wannan magana rage kiman Najeriya ne a duniya. Kuma wannan magana dama mutanen da suke gani kamar sojojin Najeriya suna samun gata, yanzu ne ɗan Najeriya zai gane cewa ɗan sojan Najeriya yana cikin matsala, yana cikin tashin hankali, kuma bukatan waɗanda ake depending a kansu akan harkar tsaro, bukatan su bata biya ba. Mai iyali ake yana zaune ko da a wata ƙaramar hukuma a jihar Zamfara ne, yana kuma an kai shi a wajen nan saboda ya bada tsaro, ya tare ɗan bindiga, ya yi faɗa da su, ya shiga daji ya same su inda yake, wai shi inda ake bashi albashi 100,000. To gaskiya duk soja da za a bashi albashi 100,000 a ce ya je ya bada tsaro, gaskiya ba zai je ba. Ko da ya je, sai dai ya je da dole da tilas ya je ya yi saboda aikinsa ne, amma ba wai zuciyarsa yana so ba, ba wai kuma abun da ake bashi yana isansa ba. Abun kunya ne kuma abun tashin hankali ne. Kaga yadda tsadar abubuwa take a ƙasar nan, su ma sojojin nan fa suna da iyali, suna biyan kuɗin makaranta, wasu suna biyan kuɗin haya, suna sayan kaya abinci a kasuwa, suna sayan shinkafa, suna sayan komai, suna kula da iyalansu, suna kula da kansu, ga lafiyan kansu, suna zuwa asibiti, iyalansu suna zuwa asibiti. To yanzu ministan za ta gaya mini 100,000 nan ya biya kuɗin haya, ya saya abinci a wata, ya biya kuɗin makarantar yara, wasu zirga-zirga, zai saya kaya ya sa a jikinsa, zai buga waya, zai sai abubuwa da yawa da kuɗin nan zai yi. Bai kamata a ce 100,000 ba, gaskiya ya yi kaɗan, abun kunya ne. Bai kamata ma ya furta wannan magana ba, saboda hankali ba zai ɗauka ba. Babu ɗan Najeriya da zai ji maganar nan ya ji daɗin wannan maganar da minista ya yi akan albashin sojojin nan. Soja a Najeriya ba a cuce shi ba, bai cuci gwamnati ba, ya kamata albashinsa 500,000 ne, ko da kurtu ne yau aka ɗauke shi. In za a duba yanayin tattalin arziki da yadda inflation ya kama ƙasar nan da yadda aka siyan abubuwa da tsada a kasuwa, albashin soja ko da kurtu yau aka ɗauke shi ya kamata a bashi 500,000. Saboda Najeriya tana cikin matsalar tsaro na intaha, wanda a duk duniya idan za a irga ƙasashen da suke fama da matsalar tsaro, to Najeriya in ba ta zo biyu ba za ta zo ta uku. Saboda a ƙasar Najeriya ne yau ɗan ta'adda zai ɗaga bindiga ya shiga ƙauye, ya gaya musu, ya ba su umarni su tara musu kuɗin haraji miliyan 10 ko kuma a afka musu. Idan ba su tara ba kuma afka musu ake yi, sai ka ga garuruwa suna watsewa, ana guduwa saboda matsalar tsaro. To ƙasar da take da wannan matsala kuma wai a ce wai masu ba da tsaro ana ba su kuɗi 100,000 a matsayin albashi. Anya gwamnatin Najeriya ta shirya za ta yaƙi ta'addanci kuwa? Ko suna da wasu jami'an tsaro banda sojojin Najeriya da wasu da 'yan sanda wasu da wasu sisters agency, suna da wasu ne? Idan ba su da su, to gaskiya ana yaudarar kansu. Manyan sojojin Najeriya da suka amince a ba ƙananan sojoji albashi 100,000 suna yaudarar kansu, suna yaudarar ƙasarsu, kuma suna yaudarar ƙananan sojoji da suke aiki a ƙarƙashin su. Ya kamata daga wajensu su rubuta memo ma shugaban ƙasa ko ma ministan defense ko kuma Chief of Defense Staff akan abun da ake bawa ƙananan sojoji da sauran sojoji bai yi ba. Wallahi wannan tona asirin ƙasar mu ne, tona asirin Najeriya ne aka yi da wannan magana da ya yi. Tona asirin ƙasar nan ne, kuma abun kunya ne, abun tashi hankali ne. Wanda yake da buƙatar shigan soja yau yana so shi ma yana da passion ya zama yana cikin sojojin Najeriya, ya ji abun da ake biyan sojoji da suke aiki. Wasu za su iya fasa shigan soja, wasu iyaye da suka yi fatan yara su shiga soja su ma za su janye, za su fasa, saboda wannan maganar da minista ya yi, yana gaya wa ɗan Najeriya cewa sojan Najeriya yana cikin bala'i. 100,000 kam, ni dai a sani na yanzu ko a kamfanin pure water da kamfanin biredi da an da ake buga takalma, su ma ba sa biya ma'aikatan su 100,000. Balle a ce mai bawa ƙasa tsaro shine zai ɗauka albashi 100,000. Gaskiya a sake lale, a sake magana, a yi abun da ya kamata. In ma suna bacci su farka. Tattalin arzikin ƙasar nan yanzu ba kasuwar soja daban, ba kasuwar jami'in tsaro daban, kasuwar sauran mutane daban bare. Kasuwa ɗaya muke zuwa dukanmu. In za ka siya buhun shinkafa 60,000, su ma 60,000 za su saya. A 100,000 dai sun siya shinkafa 60,000, mai ya rage 40,000? In sun siya magi da manda da mai da wasu abubuwa, ba abun da zai rage a 100,000 nan. To ni gaskiya a ra'ayina wannan tona asirin Najeriya ne, abun kunya ne. Bai kamata a ce wai sojan Najeriya na ɗaukar albashi 100,000. Su manyan su haka ake biyan su? Nawa ake biya yan siyasa da suke zama ba sa yin komai, yan majalisu? Allowance nasu na home allowance da na motoci su nawa? Mun sani cewa lokacin da aka naɗa wannan sabbin shugabannin wannan 10 assembly nan, House of Representatives nan, an ba su allowance na siyan motoci ya kai dubu miliyon miliyon 100 da wani abu. Me suke yi a majalisa? Dokokin da suke aiwatawa a majalisa, wani amfani ya yi ma Najeriya? Fi sabilillahi, ga waɗanda suke ba wa ƙasa tsaro, ba a ba su abubuwan su muhimmanci ba, sai waɗanda aka zaɓe su suna da albashi. Yanzu haka hukumar da take kula da albashi a Najeriya ta yanka shawara za ta ƙara ma shugaban ƙasa albashi da mataimakin shugaban ƙasa da gwamnoni da wasu manya-manyan jigajigan gwamnati a Najeriya. Fi sabilillahi, wannan abun hankali ne?
Gaskiya ba abin hankali.
Ai bai yi ba. Ga waɗanda ya kamata a dube su da idon rahama, a tausaya rayuwarsu, a tausaya irin aikin da suke yi. Suna daji nan, alama soja da yake bakin daga, alama flashi na rana 3,000 ne. 3,000 ma ba koyaushe suke samu ba. 3,000, ko ni da nake magana nan zan cinye 3,000 a lokaci ɗaya ban ƙoshi ba. Sannan shine za a ba wanda yake da bakin daga, wai wanda aka tura shi special force, ya je ya daƙile munanan hare-hare na Boko Haram da masu kidnapping da sauran 'yan ta'adda a Najeriya, wai shine za a ba shi 3,000 a rana. Gaskiya bai yi ba. A Najeriya suna yaudarar kansu ne, gwamnati na tana yaudarar kanta. Ya kamata hankalinsu ya dawo jikinsu, su gane irin aikin da suke yi, su gane su ɗin da zaɓaɓɓu ne, an zaɓe su ne saboda su biya ma Najeriya, 'yan Najeriya bukatunsu. Idan ba su shirya ba, idan ba za su iya ba, su fita su gaya wa Najeriya ba za su iya ba. Gaskiya saboda abun ya wuce hankalin mutane. Yadda ƙasar nan take yanzu, bai kamata a ce wai ana ba ko da lebura ne, bai kamata ya ɗauki albashi 100,000 ba, gari a ce soja wanda yake ba da tsaro. Har ma wai minista yana jin daɗi ya buga ƙirji yana wannan magana. Wai mu wani irin shugabanni ne muke da su? Anya masu hankali ne kuwa? Anya suna tunani kuwa? Anya sun san abun da ƙasar nan take ciki kuwa? Su fa kar su manta, gwamnati ta ɗaukar musu komai, ba sa biyan kuɗin haya, ba sa biyan kuɗin wannan motocin su, ba sa biya. Kai, hatta credit da za su sa a wayan su gwamnati ne take sa musu. Kayan da suke sa a jikin su gwamnati take yi musu. Kuɗin makarantar yaran su ba sa biya. Amma sun san yadda ƙasa take, sannan suna maltreating ma mutane da suke da aikin irin aikin tsaro a ƙasar nan. Gaskiya su shirya haɗuwa da Allah. Wannan abun da suke yi, in Allah ya kama su, ba za su ji daɗi ba.